Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a daidai wannan lokaci zan kawo ɗaya daga cikin magungunan da na alƙawarta cewar zan yi bayani a kansu domin gudunmuwa ga al'umma sanadiyyar zuwan lokacin hunturu na sanyi. Duk da ya kasance ba ko'ina ne ake sanyin ba, a daidai lokacin da ake sanyi a wani guri, to a wannan lokacin a wani gurin can a duniya ruwa ake yi. A lokacin da ake yin ruwa a duniya ko kuma a wani gurin, a wani gurin can a duniya zafi ake yi. So sabida haka zan yi amfani da wannan damar a iya ɓangarorin da ake fama da wato kamar zuwan sanyi hunturu, in Allah ya yarda waɗannan abubuwa za su yi musu amfani da yardar Allah. A bidiyon da ya wuce na yi bayani akan magunguna waɗanda suke na matsalar bushewar fata ko yamushewar fata da makamantan haka. Saura wato abubuwan da suka rage su ne zan yi bayani akan maganin asma, wanda shi ma mafi yawa tana tashi ne a lokacin sanyi, ma'ana ta fi yawa a lokacin sanyi, ba don komai ba sai don yawan wato yanayin sanyin tare da kuma ƙura ta hazo da akan yi fama da ita a irin wannan lokaci. Sannan da dai sauran magunguna waɗanda na alƙawarta a baya zan yi bayani a kansu, amma a yau insha Allahu zan yi bayani ne akan maganin da masu asma ya kamata su yi amfani da shi domin samun sauƙi in Allah ya so ya yarda. Da farko dai, idan Allah ya jarrabe ka da matsala ta asma ko pneumonia ko kuma wani yanayi irin na tari, abin da akan yi amfani da shi itatuwa ne guda biyu. Na farko shi ne wurshi, na biyu kuma shi ne sanya, wato itaciyar sanya wacce a Larabci ake kiranta ƙustul hindi, Hausawa suna mata kirari da uwar magunguna. Sabida haka idan za a yi amfani da su, ana so a auna yawansu ya zama yawa ɗaya. Idan an sa wurshi misalin cokali 5 a cikin haɗin, shi ma sanya kamata ya yi a sa shi ya kai cokali 5. Daga nan sai a nemo kanamfari kamar misalin cokali 1 tak, sai a zuba. Idan mutum niƙawa zai yi, ya niƙa, in kuma dakawa za a yi dai, ana buƙatar a daka su su haɗe jikinsu sosai sosai, ya zamana sun cakuɗu da juna. To daga nan sai mai matsalar sai a riƙa ɗiba kamar misalin rabin cokali ana tafasawa a ruwa kamar yanda ake yin shayi. Rabin cokalin nan idan mutum yana da buƙatar zuma zai iya sawa, amma in babu zuma ko kuma ba a buƙatar zuma, babu buƙatar sai an sa sukari, zuma ita aka fi buƙata. Sai dai akwai yanayin mutane waɗanda zuma takan sa su ciwon ciki ko kuma wani abun daban. To idan har kana daga cikin irin waɗannan, ba sai ka yi amfani da zuma ba, sai a sha haka. Amma idan ba ka da wata matsala da zuma, to in ka sha maganin da zuma sai ya fi yin aiki. Ana shan rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga Matsala irin ta asma ko kuma wato yanayin majinar ƙirji, tari da dai wani abu makamantan haka. Sannan akwai magani da ake bayarwa wanda yake shi kuma sirace ake yi da shi akan irin wannan matsalar. Abinda ake yin sirace da shi shine, na farko za a samu, akwai wani ɓawon icce na nan wanda ake siyarwa a Islamic chemist wanda ake kira da suna girfa. Yana da zaƙi a baki kuma yana da ƙanshi idan aka shinshina shi. Sannan cikinsa ja ne, bayansa kuma baƙi ne, ana auna shi kilo-kilo. In aka samu wannan, sai a nemo ɓawon lemon tsami ko kuma ganyensa. In ganyensa ya samu, za a iya yin amfani da shi, in ɓawonsa ya samu, za a iya yin amfani da shi. Sannan sai a nemo ganyen dogon yaro, wato turare kenan. Wa'innan abubuwa guda uku su ne ake haɗawa. Yanda ake auna wato yawansu, ana buƙatar ya zamana cewa shi wannan ɓawo ko ganyen lemon tsami ya fi yawa a cikin haɗin. Misali, sai ya zamana cewa an zuba ganyen lemon tsami kamar misalin cokali 5, to sai a zuba ganyen dogon yaro. Ma'ana dogon yaro shine iccen da ake kira da suna turare, yana da ƙanshi, yana da ganye zara-zara. Wani lokacin za ku ga ganyensa ya yi fururu kamar an watsa masa toka. So sabida haka shi kuma yawansa kar ya wuce misalin cokali 3, shi kuma wancan girfa sai ya zama cokali 2. Kun ga kenan girfa ya zama 20%, shi kuma turare ya zama 30%, shi kuma wancan lemon tsami ya zama 50%. Sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa a daka. Duk sanda ake buƙatar a yi amfani da su, sai a ɗebi maganin kamar misalin cokali 1 kacal, sai a zuba a ruwa kamar kofi 3, sai a tafasa. In ya dahu ya tafasa, sai a sauke shi, sai a zo a riƙa rufa ana sirace da shi. Wanda yake fama da irin wannan lalura yana shaƙar wato ainihin tururin sama-sama, ba wai yanda za ka ƙware ko kuma za ka sarƙe ba, amma ana son a riƙa shaƙa da kaɗan-kaɗan. In Allah ya so ya yarda, ana samun sauƙi daga irin wannan salin alin. Haka kuma ana amfani da tazargade da lemon tsami da kuzbura. In aka samu kuzbura kamar misalin cikin gwangwani 1 na madara, sai a nemi tazargade kamar misalin cikin gwangwani 1.5 na madara, sai a haɗa su waje ɗaya a daka su zama gari. Abin da ake buƙata shine in aka ɗebi misalin girgijin ƙaramin cokali, teaspoon, in aka ɗebo shi aka ciko cokalin, sai a girgije shi, sannan sai a zuba a cikin ruwa kofi 1 a tafasa. In ya tafasa, sai a matsa lemon tsami ɗan kaɗan, kar ya zama da yawa sabida masu ulcer. Ɗan kaɗan kawai, sinadari ne shi a ciki, ba sai an sa yanda tsaminsa zai fito ba. Kafin ya huce, ana buƙatar mutum ya riƙa shaƙar tururin maganin. Daga nan kuma in ya huce ko kuma yayi sanyin yanda za a iya sha, sai a yi ƙoƙari sai a shanye shi. Shi ma ana sha safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, ana samun kuɓuta daga irin waɗannan matsaloli waɗanda suke da alaƙa da majinar ƙirji ko asma ko wani abu makamancin haka cikin sauƙi salin alin insha Allahu. A nan zan taƙaita sabida ƙurewar lokaci. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya taimaka mana a cikin dukkan al'amuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.